الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ayyun nasi man huwa misluhu, faman misluhu fi nasi ayyu mu'ammilin idza qasahu al-hukamu inda tafaduli, halimun rashidun adilun ghairu ta'ishi yuwali ilahan laysa anhu bighafili. Yace halimun mai juriya ne, a zage shi a cuce shi baya mayar da martani, baya zagi idan an yi zagi, sai dai baya hana ya tallata da'awarsa da Allah ya kallafa masa, tunda ya ce balligi ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Dan ya ce da shi fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, abin da ka sani ka fasa kwai, mai ji ji wanda ba zai ji bai bari, faɗa kowa ya ji. Amma in sun yi zagi kar kai zagi, dan a lokacin sai a lura wa yafi iya ashar. Kai kai ashar, su sun yi ashar, sai a duba wa yafi iya ashar. Amma su sun yi ashar, kai ka kawo ayar Qur'ani. Su sun yi ashar, kai ka kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sun aibata ka ko da yarenka ko da garinka ko da kasarka ko da family ɗinka, kai kuma duk baka aibata su da wannan ba, sai ka aibata su da munanan ayyukansu, da munanan maganganunsu, da mummunar aqidarsu, da dattin da ke cikin zukatansu. Ina fatan kuna gane da wannan ake auna. Ba ruwanka da cewa wani dan gari ne, wani ba dan gari ba ne, wani bako ne, wani dan kauye ne. Har ma yau a rediyo wani ko gwamna ne ko wani ya ce waɗansu yan kauye ne. Yan kauye, waɗansu yan kauye. Allah sarki. Halimun, manzon Allah mai juriya ne. Rashidun, kimtsatse ne. Idan an ce rashid, kimtsatse, shiryayye. Adilun, mai adalci ne, ba azalimi ba. Ghairu ta'ishi, ba mai biye wa fishi ba ne. Ta'ish wanda za a fusata kawai dama da gangan dan yayi wani abu, karewarsa na cikin yin abun. Kaga wato barnar da gwamnati take nema ta yi wa kanta kenan. Waɗansu su je su fusasa su da gangan, sai su yi abin da za su karye a fagen siyasa, sai su karye kansu, sun hutar da abokin adawa, ba sai ya yi kulle-kullen ya zai ya karya su ba. Ko ba ku gane ba? Dan a fagen siyasa akwai dabarar da za a yi, dan an san cewa kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, an yi an yi a cin maka an kasa, to sai a yi wani abin da za a baka haushi dan kai wata barna. Ita ko magana zarar buno ce, in ta fito ba ta koma. To lokacin da kai wannan duk an tara an ajiye, sai ranar da aka zo campaign sai a baka mamaki, ka ce ba kai ba ne ba, ƙarya ne, sai a sa sautin ka ji, sai ka ce yo jama'a ba a aran murya. Kana son yanzu sai ta koma baya, kuma ba za ta koma ba tun da ta riga ta fito. To idan mutum ya yi maganganu munana, duk da haka idan dai yana son kansa da arziki sai ya rage, kar ya kara, don so yadda ya kara, so yadda ya kara ba da kafa abokanan adawa su karya shi. Kaga abin da har yanzu ita gwamnati bata fahimce mu ba shine, ita yadda ta ɗauka mu ɗin nan manufa ce ta mu ta siyasa. Amma dan Allah yaushe aka fara siyasar nan ta yar kwanan nan ɗin nan, kuma tun yaushe mu muke wa'azi? Ni ina cikin masu ƙananan shekaru cikin masu wa'azin nan, amma na fara yin wa'azin da zan ce an san ni, na fito fili na fara yin wa'azi akan platform aka san ni, na fara daga shekarar 1987. Duk abin da na yi kafin wannan 87 ba wanda na fito fili ba ne jama'a suka sani, wanda dai jama'a suka sani daga 1987. A lokacin nan ina maganar PDP ko maganar APP ko maganar AD
Ba labarinsu.
Dan Allah ina maganar wani a wannan lokacin?
Ba labarinsu.
Kuma a wannan lokacin ina jin zafin da muke idan an auna da na yanzu, dan Allah wanne yafi yawa?
Na wancan.
Wancan fa zafi ne na mukafirta kowa.
Ƙwarai.
Ka san an yi wani lokaci naman abbato ma a garin nan ba mu ci, muna ganin duk arna ne.
Ƙwarai.
Wallahi sai dai mu ci kifi da gyada. To an kana da kyakkyawan niyya sai Allah rinka fahimtar da kai, kuma kana ƙara karatu. Ko ba haka ba ne ba? Kana ƙara karatu, kana yi da kyakkyawan niyya, sai ga Allah ya fahimtar da kai, kana Ba aibu ba ne kai kuskure, amma ka gyara idan kai kuskure. Ina fatan kuna fahimta. To tun wannan lokacin ina su wane, ina su wane da yau suke ganin da su muke rigima, ko dan saboda su muka yi mimbarin juma'a, ko dan saboda su muke tafsiri?
Babu.
A ina suke? Laccoci wannan da ake yi na shari'a shine kashi 20 cikin 100 na ayyuka na da nake na da'awa. Ba na jin ma ya kai kashi 20. Dan laccocin shari'a cikin sati 2 ne kila a yi lacca ɗaya. Yanzu an yi sati 2 ko 3 ma ba a yi laccar shari'a da sunan kwamitin shari'a mai zaman kansa ba. To amma aikin da'awa fa wanda ya shafi karantarwa a kowane mako me nake yi? Shine abin da ake ciki. Yau gashi ana sira, muka ce darasi na nawa?
19.
Kuka ce darasi na 19. Jiya kuma lokacin da muka yi Riyadu Salihin a masallacin Ungwagwaro, kuka ce kuma darasi na nawa? Na 44. Bayan da can mun yi 45 Kitabut Tauhid, 25 Sifatu Salatin Nabi. Qur'ani ko a masallacin Beirut Road tun daga Suratul Baqara muka faro. Ni na sa dan ba alhamdulillahi rabbil alamin, ranar da muka buɗe tafsirin Fatiha kadai muka karanta, ban manta ba. Shekarar 1987. Gashi yanzu muna cikin Suratul Zukhruf. Wai ina so dan ka san su yadda gwamnoni suke da yadda 'yan majalisa da yadda masu mulki suke. Wato Allah ya jarrabe su da mutane da suke zagaye da su. Su kuma wanda suke zagaye da su sun san cewa aljihu na Security Council, Security Board, wannan wani abu ne da gwamna la yusalu amma ya fa'alu. Ba a tambayar gwamna mai ka kashe a ciki, sai dai a lahira. Amma a nan duniya dai ba wata doka da ta ce za a tambaye shi. Sakamakon haka duk dan security din da fatara ta kama shi ko yake son ya samu kuɗi ko shiga wajen gwamna, sai je ya zauna ya kuskus kus, sai ya rubuta report ya sa a cikin file. Dukkan muna da file a gidan gwamnati, duk wani mai wa'azi sai ya je a kai a ce ai Ja'far security risk ke, ai matsalar tsaron Kano shine Ja'far. Gidan Allah wani ne matsalar tsaron Kano.
Wa iyyazu billahi. A'a.
Matsalar tsaro na Kano ke shine security risk. To idan suka yi haka sai ai ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ai akwai wani ƙasar ma sai an sha wahala kafin a samo shi. Nan fa zai zo bakin masallaci ya saya wurin su ali wajen su wani nan gurin, ko ya je wani wuri ya saya, ko ya sa wani ya so masa. Ce amma ai akwai wani ƙasar sai an sha wahala kafin a samo shi. Sai a zo a ɗauki kamar irin wannan ƙasar ɗin, daidai inda kalmar Kwankwaso ta fito sai a yanke, a ɗauki daidai nan, sai a samo wani daidai inda kalmar ko kan Kwankwaso ko Ganduje ta fito sai a sake yankewa daidai inda kit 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 kit, sai a harhaɗa, sai a harhaɗa, sai a je a kaiwa mutum. Shi ko ina suke da lokacin jin kaset?
Babu.
Sai a kai daidai wannan wurin sai a ji. To kaga shi wannan dan security ya samu matsayin da za a ɗauki kuɗi a bashi cikin aljihun security. Ya yi aiki, ya zama wani.
Ya zama wani.
Wa iyyazu billahi.
To shikenan sai a ɗauki wani abu sai a bashi. Ma'ana mu muna wa'azi, waɗansu suna rayuwa suna ci su sha da wannan wa'azin.
Eh.
Su dan gutsuro can, su dan gutsuro can.
Eh.
Wannan ba komai, haka Allah ya kaddara rayuwa. Akwai wani malamin mu Dr. Ahmad ke ba mu labari, akwai wani malamin su Sheikh Hamad Al-Ansari a Madina, ya rasu shekara 2 da suka wuce ba, Allah ji kansa da gafara. Babban malami ne ƙwarai da gaske. Wani ɗalibi ya kawo masa tsegumi cewa akwai waɗanda suke zuwa su karɓi ƙur'anai, amma in sun je ƙasar su a madadin su raba sai su sayar. To an kawo ne a matsayin tsegumi, shi kuma da yake ƙwararre ne, malami ne, ya saba da mutane irin wannan dama sun san manya, ka san ƙwararre a tsegumi za a ta kawo musu, za a kawo sarki, za a kawo gwamna, za a kawo, ana kawo masa tsegumi aka ce ai an ce kaza kaza kaza, sai ya ce ah, ya ce khalas, ya ce tahaqqaqat al-fa'idatan, ya ce an samu fa'ida guda biyu, wahid ya qara, wahid ya hasala al-fulus. Wani ya karanta ya samu lada, wani kuma ya samu kuɗi. Kaga fa'ida guda biyu kenan.
Allah ba da lada.
Kenan kaga mun yi karatu kun garu kuma ya ɗauki karatun ya je ya mai ya samu kuɗi, ya yi riga, ya yi mota, ya yi wahid yastafiru wahid ya hasala al-fulus, khalas tahaqqaqat al-fa'idatan, an samu fa'ida biyu.
Yayi. Ƙwarai, alhamdulillah.
Da sai aka zo yanzu kuma aka samu waɗansu 'yan barandan malamai da aka ba su, sai su zage mu sai su samu kuɗi su ma, sai su zage mu sai a ba su kujerar Makka ko umara.
Eh.
Allahu akbar.
Eh. Allah ya
Allahu musta'an.
Kuma ka san wai sai a ɗauka wata kururuwa da za a yi da hayaniya wai ita ce za ta dakatar da mu, mu dakata, mu ja da baya.
Ina.
Wannan kururuwa ɗin ba mun riga mun san cewa fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkusu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amsal. Wani dare ne kura bata gani ba, wace kururuwa da wani barazana yi? Sai a yi ta kururuwa, a yi hayaniya, a yi hayaniya. Ha, sun zuba wa albasa taki da ruwa kenan, ba abin da za ta ƙara sai yaɗo.
Insha Allah. Insha Allah.
Lada.
La amri laqad kulliftu wajdan bi ahmadi wa ikhwatihi da'abal muhibbul muwasili faman misluhu fi nasi ayyu mu'ammilin idza qasahu al-hukamu inda tafaduli halimun rashidun adilun ghairu ta'ishi yuwali ilahan, yana nuna ƙaunarsa ga wani abin bauta, laisa anhu bi ghafili, wanda bai zama gafalalle ga barinsa ba, shi abin bautar bai zama gafalalle ga manzon Allah ba. Yana nufin wa? Allah subhanahu wataala. Fa wallahi laula an aji bi sabbatin tujarru ala asyakhina fil mahafili lakunna tabanahu ala kulli halatin min ad-dahr jiddan ghayra qawli at-tahazuli. Yace fa wallahi laula an aji bi sabbatin, ya ce wallahi ba dan kar in dawo da zagin mutane ana zazzagi na ba, tujarru ala ashiyakhina, irin zagin da za a rinka ambatan harka dattijanmu fil mahafili, a durin taro a aibata dattijan gidanmu, ba dan wannan zagin ba lakunnata ba anahu, wallahi da mun ba annabi Muhammad din ma duk abin da zai faru ya faru. Amma muna jin tsoron zagi, wasu na jin tsoron zagi. Lakunnata ba anahu, da mun kasance mun bai shi ala kulli halatin, a kowane irin hali, ko da yunwa, ko da kishirwa, ko da duka, ko da fasa hanci, da mun bi shi ala kulli halatin min ad-dahri, akan kowane irin hali min ad-dahri, a cikin zamani da za mu samu kanmu a ciki, jiddan, ƙwarai da gaske, gaira qaulin tahazuli, ba zance ne na wargi ba, zance ne na gaske. Yace laqad alimu annabnana la mukazzabin ladaina wala yu'na bi qawli al-abatil. Yace laqad alimu, wallahi sun sani su Qurayshawa, sun sani su kafirai, annabnana la mukazzabin ladaina, dan mu fa ba abun karetawa ba ne ba a wajen mu, sunan shi Sadiqul Aminu dama can, wala yu'na bi qawli al-abatili, shi bai damu da zance na ƙarya ba da hauragiya, ba ɗabi'arsa ba ne ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadibtu bi nafsi dunahu, hadibtu bi nafsi, na bayar da kaina gaba ɗaya dunahu dan tsare shi, wa hamaituhu, na ba shi kariya, wa dafa'atu anhu, na kare shi, na kiyaye shi, bizura, da dukkan wani abu na kololuwa. Zura jam'i na zirwa ko zurwa, an ce wa zirwatu salamihi aljihadu fi sabilillah, kololuwar abu kenan. Wal kalakili, da kuma ƙirji, kalakil kenan jam'i na kalkal, kalkal shine ƙirji. Wato mun yadda mu ba da kariya da dukkan wani abin da muka mallaka, mun yadda mu ba da kariya da gangan jiki, in an dana takobi, an dana kai kwari da baka, an sako wato ainihin kibiya, mu ba da ƙirjin mu a madadin tudura kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga lalle wato Ubangiji ta Allah shi ke shirya da wanda ya so, ya batar da wanda ya so. In ba haka ba, mai irin wannan maganganu bai kamata a ce bai musulunta ba. Wato kaga shi yana daga cikin abin da ya hana shi musulunta jin tsoron zagi. Da shi kuma in kana jin tsoron zagi, san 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 ba za ka yi komai ba, duk abin kirki ba za ka yi shi ba. Don sai an zage ka inda za ka yi abin kirki. Ni ina mamakin ma wanda zai ce wai kar a zage shi. Ko matsayinka kuma, ko kai ne shugaban kasa, ko kai ne minista, ko kai ne gwamna, ko chairman na local government, ko sarki, ko hakimi, ko dagaci, ko malamin addini, ai kar a zage ni. Dan me ba za a zage ka ba? Yaushe ba za a zage ka ba? Annabawa an faɗa musu bakar magana, an dake su, an jefar da su a juji, an cutar da su.
Kai.
Yaya za a kai ka ce kai ba za a taɓa ka ba? Da haka ina so jama'a su fahimta cewa duk wannan zage-zage da ake ta yi, Ja'afar, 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 kowaye yan ƙanana Ja'afar, yan tsaka-tsakiya Ja'afar, dattijai ma gema gema da su Ja'afar, Ja'afar, zagi. Ba ɗan gari ba ne ba, ba ɗan Kano ba ne ba. Yawanci waɗansu masoya cikin maza ko mata sukan damu. Wallahi tun da ake wannan abin ban taɓa kwanta na minti 10 ban yi bacci ba. Wallahi tallahi, dan na san shirme ne. Wallahi kar ku taɓa ɗauka wai wannan abin ya taɓa bani wai tsoro na minti 5, wallahi bai taɓa bani ba. Kawai abin da nake kallo, wani hali da'awar za ta shiga ciki, ba wani hali zan samu kaina a ciki ba. Wani hali tafiyar shari'a za ta samu kanta a ciki, ba menene da nake samu yanzu zan rasa ba. Idan Allah ya tashi taimakon da'awarka, sai ya cire lomar tuwonka da yadin da zaka ɗaura daga hannun abokin adawarka. Ba shi yake baka tuwo ba, shi yake baka riga ba.
Ka riga ka gama da shi.
Wallahi.
Sai ka bugi ƙirji ka faɗa abin da ka ga dama. Shi yasa ko kuɗin kenan wani lokacin sai mutum ya je ya soyo shadda da ganganci. Da ganganci wallahi tallahi. Da ganganci wallahi. Dan kawai wani ya gani ya ji haushi. Wallahi tallahi. Ya sa shadda ka sa shadda, ya sa tabarau ka sa tabarau. Ya yi kaza kai kaza, ka ja aya ya kasa ja.
Allah ba da lada.
Kuɗi zai bayar kafin a zo, sai ya ba da kuɗi jama'a su zo. In ya bayar yau, daga yau ba yau muna Lahadi ba, ya yi ta bayarwa daga nan har Alhamis. In aka waye gari Juma'a bai bayar ba kuma a zage shi. Dole sai ya bayar. Mu ko ba mu ba da ko kobo. Daga nan wani daga Rijiyar Lemo, wani daga Mariri, wani daga Hotoro, wani daga Brigade, wani daga Kwankwaso, wani daga Madobi, wani daga Allah kuwa. Wani daga ina ne, wani daga ina ne. Haka Allah ya turo su ko ina bayan Allah haka suke za su. Ko ina, ko bayan Allah na gari. Wani ban taɓa san, wani da na san sunansu yana daga cikin matsala ta ma riƙe suna, ka riƙe sunaye. Yanzu wannan Allah ba da lada, in banda Allah ba da lada din sai rasa ma me zan. Yana daga cikin matsala ta sai gana kasa riƙe sunaye. Fuskoki da dama muna an saba tare, waɗansu shekara 10 muna tare, amma wallahi in ka ce in ambaci ina da wannan matsala. Kuma ina fata in samu saukin ta. Ba wai da ganganci ba ne, ba na rasa yadda zan, ba na iya riƙe sunaye sosai in ba mun yi alaka haka ta kusa ba. To kaga ban riƙe suna ba, ballantana a ce kuɗi na bayar aka taru. Do bayan Allah nan kowa abin da ya kawo shi qala Allahu qala Rasulullahi. A gobe in za a yi kuma ƙofar bai haka kuma za a haɗu kuma a tafi. Ha kuma in za a tafi bai rudur haka za a haɗu a tafi haka wanda suke. Ba wanda ka ba ko kwabo.
Baka je gidan rediyo ka faɗa ba.
Ba wanda kuma ka tallata yanzu. To amma kuma haka bayan Allah za su haɗu. To amma duk wannan sun kasa gane, duk sun kasa ɗaukan izina.
Ai ba su gani.
Duk sun kasa ɗaukan izina. Ko ba nan kaɗai ba wannan darasi ke tafiya, ba darasi na tafiya a Bauchi ba. Darasi na tafiya a Bauchi yanzu dawowa ta ranar Laraba da ta wuce a darasin ƙarshe da muka yi na Bulugul Maram shine kaset na 97.
Alhamdulillah.
Bulugul Maram 97. Sai dai wani jikon kuma na ko mun fara tafsiri ma a can. Kuma can ma kuma za a yi shari'a.
Insha Allah. Allahu Akbar.
Kuma ga Maiduguri inda muke tafsiri kuma duk azumi kuma za a je can gurin shi kuma an faro tun daga farkon Qur'ani yanzu mun zo ƙarshen suratu An-Najmi, fasjudu lillahi wa abudu, muka yi sujada muka ce to sai shekara mai zuwa ma ci gaba da ikitara bata sa'atu wa shaqqal qamar. Kuma can ma kuma za a yi shari'a kwanan nan.
Insha Allah.
Kaka wai mai mutum zai in banda godiya ga Allah.
Wallahi sai gode Allah.
Dan Allah idan mutum ya kalli wannan al'ummar annabi da suke baiwa da'a wannan taimako ta kowane ɓangare, dubbai nawa ne cikin ku suke sayan kasan na karatu su kai ƙauye ko su kai birni ko su raba waɗansu abokanansu? Dubbai nawa ne? Nawa ne wanda yanzu yau sama da shekara 3 karatu ake sawa a Bauchi Radio Corporation? Wani bawan Allah ne fake biya sama da shekara 3, yanzu an shiga ta 4. An sa tafsirin, an sa kitabut tauhidin, an sa menene, yanzu an sa sifatu salatin nabi.
Alhamdulillah.
Ana can kasa din bana can ina nan gurin sai in yi sai a sa in yi magana sai Ɗahir Bauchi sai ya raddi. Kaset fa, kaset wallahi ni ina nan Kano ina bacci. Naqdu sahifati thumma ba'da zalika masha Hisham bin Amr bin Bani Amir ibn Lu'ay wa kana yasilu Bani Hashim fi shi'bi khufyatan bil layli bi ta'am. Abin da yasa ne wannan maganar yau wallahi ba wai kawai har kawai na zo na yi ta ba. Da yawa mutane sun mun waya, waɗansu suna cikin tsoro, waɗansu suna ganin a kaza, waɗansu suna ganin kaza, shin za a wuce kuwa, shin yanzu yadda jama'a suka taso kaza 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 ɗin ba wani firgici? Wallahi hankali na kwance ki, Ban taɓa tunanin akwai wani abu da zai dakatar da ni kan da'awata ko aƙidata, insha Allah ta'ala. Abinda kawai muke roƙo daga wajen yan uwa addu'a. Duk abin da kaga kayan na kirki ba iya harka bace, gaban katar din Allah ne. Sai mu ci gaba da cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Addinin nan kawai shi muka sa a gaba, ba wani abu ba. Inda wani manufa na rayuwa mu ci mu sha muke so, sai mu bi layin da sauran suka bi su ma suke ci su sha. To amma ka ci ka sha kuma sai me? Ina gama makaranta a Madina, kafin in taso nan wurin, waɗansu jama'atu ahlul hadis a Birmingham a Ingila suka rubuto min takarda in je can, sun ɗauke ni aiki in zauna a can ni da iyali na gaba ɗaya. Na ce ƙasa ta zan je a amfana da ni, ƙasa ta zan je a amfana da ni. Ina so in samu aiki a wata ƙasa ta Turai ta karantaswa, zan tafi in je in yi a guje. A maka ce za mu zo nan gurin, ga mu ga su kuma sai yaya? Allah rufa mana asiri.
Amin.
Ina ga sai mu dakata haka saboda lokaci ya ja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba gada.